Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 24 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Hanyar gidan sarki ta ga ya nufa, bata kawo komai a ranta ba sai da ta kansu daidai ƙofar shiga cikin gidan sarautar. Yana ƙoƙarin shigar da motar shi, ta ce, "Me za mu yi a nan?" Fuska sake ce, "Ba na ce miki keɓantaccen guri zan kawo ki ba? Kin ga nan gidan babu wanda zai san kina ciki." Shiru ta kawai, gabanta yana wani irin faɗuwa. Wata doguwar kwalta da ke shimfiɗa a cikin gidan suke bi. A hankali yake jan motar har suka iso sashen sarki. Mai gadin gurin ya buɗe masa gate ya shiga da motar. Gabanta yana faɗuwa wanda bata san dalili ba. Duk inda ta kalla a gidan wasu irin tambari ne da zane-zane irin na sarauta. An yi musu ado da wani abu mai kyalli. Kasancewar akwai haske tarwai a gurin yasa ta ga hadiman da ke kaiwa suna kawowa a gurin. Kowa da aikin shi. Wurin ajiye mota suka nufa. Tana cikin motar ta zama 'yar ƙauye ganin wasu shirga-shirgan mota masu kyau irin na masu mulki a fake a gurin. Shi ma gurin an ƙayata shi da wata rumfa mai ɗauke ido. Fakin ɗin motar ya da sauri wani bafadi ya buɗe masa ya fito ya tsaya yana jingina a jikin motar. Ya fito da waya yana ƙoƙarin kiran sarki. Yana zaune a cikin falon shi a kujerar hutawa, hannun shi riƙe da wani ƙaramin littafi na addini yana dubawa. Idanuwan shi sanye da farin gilas na ƙara ƙarfin gani. Yana cikin wasu kaya na shan iska, cikin nutsuwa ke duba littafin. Wayar shi ce daga can kan kujera ya ji tana ƙara, alamun ana kiran shi. Miƙewa ya a nutse ya ƙarasa inda wayar take. Yana duba Maduba ne. A nutse ya ɗaga gami da yin sallama. Maduba ya ce, "Gani nan zan shigo da ita." Wace ce? Ya faɗa cikin sigar tambaya. Cikin mamaki Maduba ya ce, "Har ka manta da maganar mu ta ɗazun kenan?" Shi san ya manta da sun yi wata magana da shi. Sai yanzu. Tsaki ya ɗan ja kasa kasa ya ce, "Na ma manta, ina fatan ka ja mata kunne dai ko? Baka da matsala da ita insha Allah." Kashe wayar ya aje ta kusa da shi ya ci gaba da duba littafin da ke hannun shi. A nutse Maduba ya kalli Balaraba da ke tsaye duk jikinta ya yi sanyi. Cikin zuciyarta take cewa anya bata yi ganganci ba kuwa na gudowa daga gidansu ta bawon namiji uwa duniya. Duk tsiyar naka ai naka ne, amma ta yi amanna da Madubo ba zai cuce ta ba. Hannun Usman ya kama suka fara tafiya cikin nutsuwa, yake ƙara kwantar mata da hankali. Ganin da ya jikinta ya yi sanyi kalau. Wata katuwar ƙofa mai murfi biyu ta ga sun nufa. Sun isa bakin ƙofar, wasu bayi ne tsaye da tsaye, ɗaya a gefe ɗaya a gefen hannunsu riƙe da wata sharbebiyar bulala. Suna ganin Maduba ne sai dai ya saurin buɗe masa suka zube suna kwasar gaisuwa. A nutse ya amsa musu suka gaida Balaraba ta amsa a dake, sannan suka shiga ciki. Ji ta yi kafarta ta nutse a cikin wani abu mai taushin gaske. Da sauri ta kalli kasa inda ta ga wani kwantaccen kafet ya miƙe sanɓal har inda sarki yake zaune. Wani mugun kamshi ne ya ziyarci hancinta. Lumshe ido ta yi cikin jin daɗin kamshin, ta buɗe ido tana rarraba shi cikin katafaren falon mai ɗauke da set ɗin kujeru uku, kowanne da center table ɗin shi a tsakiya. Atishawa su Sadiya da Usman suka fara saboda sanyin AC da ke falon. Wannan atishawar da yaran suka yi ita ce ta sa ya dago kanshi cikin isa yana kallon su daga can bakin ƙofa. Shi kuma Madubo dama ya gano shi a can inda yake hutawa. A nutse yake tafiya domin zuwa gurin shi. Balaraba kuwa san bata lura da mutum a gurin ba da suka shigo. Shi yasa da ta ga Madubo yayi wani gurin sai ta zage jiki tana kalle-kallenta na ƙauyenci. Usman ne ya riƙe mata hannu ya ce, "Yayar mu, sanyi nake ji." Jikinsa sai bari yake kallon shi ta yi ta ga da gaske sanyin yake ji. Ta kalli Sadiya ta ga ita ma ta takure cikin hijabi. Sai mutsu-mutsu take yi tana rarraba idanuwa. Duk kalle-kallen da take don ta ga Maduba ya zo ya kashe musu abin nan na jin sanyi bata gan shi ba. Dalilin da yasa ba ta gan shi ba, yana isa gun sarki ya ja wani abu, tuni labule ya rufe wajen. Shi ya haka ne gudun kar ya yi masa halin nasa har Balaraba ta gani, shi yasa ya saki labulen. Duk ya duba dubanta bata ga Maduba ba.
Ga Usman bayan atishawar da yake ya da tari sai kwarewa yake. Sam ta tsani matsalar 'yan uwanta. Kalle-kalle take a falo ko za ta ga inda ake rage ƙarfin fankar. A cewar ta sai ta rage. Ai kuwa can ta hango wasu abubuwa a manne a jikin bangon. Kai tsaye can ta nufa ba tare da bata lokaci ba, ta sanya hannunta ta murɗa. Ai kuwa falon ya ɗime da wani irin ƙara. Da gudu ta matsa daga gurin tana zare ido, wanda ya yi daidai da fitowar su Modibo. Da sauri ya ƙaraso inda suke. Ya yi sauri ya je sassaita komai. Shi kuma sarki tun kafin ya ƙaraso gurin yake zabga mata harara. Yana ƙarasowa gurin ya mata wani banzan kallo. Cikin wata irin murya ya ce, "Ke ba gidajiya. Ke shashashar ina ce, kawai zaki ta ɗaga mana hankali. Baki iya abu ba ki ce zaki yi. Ni wallahi ba na son hauka." Ya faɗa yana mai zama cikin kujerar tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai da ta kusan suma lokacin da ta ji muryar shi, hankalinta ya tashi, sai ta nemi yawun bakinta ta rasa. Sun koyar da kanta ta cikin jin kunya tana tunanin abin da ya sa Modibo ya kawo ta gurin mutumin da baya ƙaunar ta. Wata zuciya ta ce gila da baki suka yi da shi domin ya wulaƙanta ki. Dama namiji ba ɗan goyo ba ne. Shiru falon ya yi, Modibo ya rasa da me zai fara. Hannun Usman ya riƙe da hannun Sadiya, ɗaya hannun kuma ya riƙe Sadiya da shi ya kalli Balaraba. Ya ce, "Zo mu je, kin ji gimbiya?" Ɗago kai ce tana kallon fuskarsa a murtuke ta ce, "Ina za mu je? Yusuf, dama ka ɗauko mu ne domin a tozarta mu, ni ban ga gurin zama a nan ba." Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin kama hannun Usman da ke cikin hannunsa. Ta ta ƙwace hannunta daga cikin na Usman da ya riƙe, amma ina, rarrashinta yake akan ta zo ya nuna mata ɗaki a saman bene, amma fafur taki. Ita ƙoƙarinta ya bar ta ta fita da ita da 'yan uwanta, domin sai yanzu ta fahimci abin da yake nufi. Ya kawo ta a gurin shi ne domin yi mata cin mutunci. San ba za ta iya zama inuwa ɗaya da shi ba. Cikin gasaita ya ɗago yana kallon tababar da suke yi tsakanin su, ya kalli Modibo ya ce, "Me yasa kafin ka kawo ta nan baka faɗa mata ba? Ni fa wannan hayaniyar da kuke ta ishe ni. Babu dole, in za ta zauna ta zauna. Kai da zaka taimake ta kai ne kake wani rarrashin ta? In ba za ta zauna ba ka ƙyale ta kawai malam, ta je duk inda za ta je. Dama ta saba." Modibo ne dan harare shi, bai ce mishi komai ba, ya mayar da hankalin shi kanta yana rarrashi. "Waɗannan yaran fa, a sharaɗin mu dama ai ba za ta zo min da yara ba, ita kaɗai ne," ya faɗa yana bin su Sadiya da kallo. Modibo ya ce, "'Yan uwanta ne, ita ce uwarsu, ita ce ubansu. Za ta zauna tare da su insha Allah, ko aure muka yi to muna tare da su." Tabe baki ya mayar da kansa a ƙasa yana duba littafin hannun shi. Da ƙyar Modibo ya rarrashe ta ta bi shi sama tare da sharaɗin gobe zai canza mata gurin zama. Sai da ya tabbatar da ya kwantar mata da hankali sannan ya sako ƙasa. Cikin sauri ya nufi ƙofar fita, ko kallon sarki bai yi ba, saboda ya ba shi haushi ɗazun abin da ya wa gimbiyar tasa. Ai bai dace ba. Tabe baki kawai ya ci gaba da abin da yake. Yana nan zaune Modibo ya dawo hannunsa niki-niki da manyan ledoji. Kamar yadda ya fita bai kula shi ba, haka da ya dawo kai tsaye sama ya nufa inda Balaraba take. Wajen minti 20 ya sauko ya zo ya zauna kusa da shi. Ya dafe kansa da hannu guda yana sauƙi ajiyar zuciya. Share shi ya yi shi ma tsawon minti 10 babu wanda ya ce da ɗan uwan shi kala. Cikin jan numfashi Modibo ya ce, "Wallahi na rasa wani irin hali ne da kai. Kafin ka yarinyar nan sai da na faɗa maka kuma ka amince. Kan me yasa zaka ci mata mutunci? Kowa ai da koyo ya iya. Gaskiya ban ji daɗin abin da kai mata ba." Kamar da dutse yake magana yana jin sa ya shiru. Kwafa ya kawai yana duba agogon hannunsa ya ce, "Yanzu dai ga ta can. Babu abin da za ta nema, komai na siyo mata. In tsautsayi ya sa ta sako, don Allah babu ruwanka da ita." Hankalinsa na kan littafin da yake hannunsa. Sai ya ce, "To sai ka faɗa mata babu ruwanta da ni. Haka kawai ni da gidana zuwa na kafa mini doka. In dan ta ita ne sai ku shekara bata shiga harkar ka ba, na san halin kowa a cikin ku." Ajiye littafin yana wani murmushi mai ɗauke da ma'anoni daban-daban. Ya fuskanci Modibo sosai ya ce, "Wai dakata malam, har tsawon wani lokaci ka ɗauka za ta yi a nan? Ina ji fa kai mata alƙawarin gobe za ka canja mata guri. Ka zama mai baki biyu kenan? Wannan kuma ai kai za a tambaya tunda wuƙa da nama yana hannunka. Dole in ka damu ka je ka ƙarasa bincike a kanta. Idan kuma ka gama shi kenan sai ka je ka sanar da mai martaba.
Ni tuntuni na gama bincike na a kanta kuma na faɗa maka, amma tunda haka kake so Gobe insha Allahu zan faɗa wa mai martaba. Ya faɗa yana ɗan jin numfashi, sannan ya ci gaba da cewa, yanzu wace amsa zaka ba mai martaba in ya aika gidan su yarinyar nema maka aurenta? Aka ji cewar tana hannunka ka ɓoye. Kana da amsar da zaka faɗa mishi? Duk wannan mai sauƙi ne, tunda kafin na je na ɗauko su sai da na je na faɗa wa mai gari ya san halin da ake ciki. Kuma a ranar ya ce zai aika a kira mushi mai unguwa da aka haɗa baki da shi da wannan mahaifin nata Sallau. Wataƙila kana iya ganin su gobe a fadar sarki. Shikenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Allah ya baku zama lafiya. Amin amin, Maduba ya ce cikin jin daɗin addu'a da ɗan uwan nashi ya masa. Hira suke sosai irin tasu. Sarki ne ya ce gobe da misalin ƙarfe 4 na yamma Gimbiya Azima za ta kawo min ziyara. Murmushi Maduba ya ce ka ce muna da manyan baƙi. Ya mutse fuska ya kawai bai ce komai ba. Maduba ya ce wai Halisa ta san halin da ake ciki kuwa? Ma'ana ta san su biyu za ka aura lokaci guda? Wani irin murmushi ya saki cikin kasaita ya ce ɗazun da muka gama rigima da ita a nan sai da ne mata fata-fata sannan ta shiga hankalinta. Ka san hali na sarai, ba na son shirme. Cikin dariya Maduba ya ce gaskiya ne, rigima Halisa babu mai iyawa da ita sai kai. Wani Allah yanzu ka fara santa ne kuwa? Na lura kai san ba a gane cikinka, ko kana son abu baka nunawa, wai saboda me? Cikin yanayin maganar shi ya ce kowa an faɗa maka a irin ka ne da kake haukacewa akan mace? Dubu dan Allah shiriritar da kake kan wannan kidawar yarinya wacce ko hankalin kirki ba ta da shi. Ka zubar da girman ka, ta riga ta gani. Ɗazu da kana ba ta haƙuri ji ne kamar na tsinka maka mari saboda haushi wallahi. Dariya kawai Maduba yake kyakyatawa ya ce malam baka san daɗin soyayya ba ne, shi yasa kake wannan magana. Ina ganin kai ne kuka ma sai ka yi, dan dai baka san halinka ba ne, shi yasa nake tambayar ka ya kake jin Halisa a zuciyarka. Dan gaskiya ni ina matuƙar son Gimbiya, ina tunanin zan iya rayuwa da ita kaɗai har abada. Sarki ya mishi wani kallo a ɗage ya ce wannan tsarin ka ne malam, ni babu wata ya mace da zan yi wa kuka akan me za ta bani? Wallahi kuna bani mamaki, wai me kuke ji ne in kuna rawar jiki akan mata? Soyayyar banza da shirme duk shirme ne ni a ganina. Girgiza kai Maduba ya ce gwara da ka ce kai a ganinka, amma ina nan ina addu'a Allah ya nuna min lokacin da zan ganka kanewa mace yan murya. Ni na san komai daren daɗewa wannan lokacin zai zo ne. Lallai kuwa ashe zaka sha zama in dai kana jiran wannan lokacin da kake faɗa. Ai ni ko ina son mace bata isa nuna mata ba a zahiri, sai dai ta gani a aikace. Kai dai da kaga zaka iya sai ka je kai ta yi. Maduba ya miƙe tsaye da niyyar tafiya da murmushi a fuskar sa ya ce wannan cika bakin naka yana bani mamaki, amma dai za mu gani ai. Hannu ya bashi suka yi sallama ya fita. Shi kuma kusan rabin kwana ya a falon nasa yana karance-karance, sai wajen 3 saura ya miƙe ya haura sama. Tole Jennifer ya ɗauro alwala ya nafila kamar yadda ya saba. Ya addu'o'insa sai ya jingina a jikin gadonsa yana jan carbi, bacci ya soma fusgashi. Cikin bacci ya dinga jin motsi kaɗan-kaɗan a barandar samarsa. Miƙewa ya nitse ya buɗe windo yana dubawa gurin. Sadiya ce a takura a ƙofar ɗakin da suke ciki, ta buɗe ta fito ta tsuguna ta takure kanta cikin gwiwa, jikinta sai rawa yake. A nitse ya buɗe ƙofar ɗakin nasa ya fito ya zo ya tsaya kan yarinya. San bata san ma ya zo gurin ba. Kallon cikin ɗakin ya haske tar da yake ba su kashe fitila ba. Can ya hango Balaraba kan gado tana bacci abinta. Gashin kanta duk a hargitse. Ɗauke kansa ya da sauri ya maida idonsa kan yarinyar. Cikin murya mai sanyi ya ce ke. Da sauri yarinyar ta ɗago kanta tana kallon shi a firgice za ta gudu. Ta cikin ɗaki sai ya saurin damƙe hannunta inda ya ji zafi rau. Da alama zazzaɓi yarinyar take. Ƙoƙarin fusge hannunta take cikin tsoro ya kasa da murya sosai ya ce me yasa kika fito falo? Shiru Sadiya tai tana kuka, baki da lafiya ne? Daga kai tai tana zubar da hawaye. Ina yayar taki take? Ya faɗa ƙasa ƙasa. Bacci take yi, na tashe ta taki tashi, gashi ni tsoron ɗakin nake. Yayi girma da yawa. Bai ce kuma bai kama hannun yarinyar suka shiga ɗakin shi ya fito da maganin zazzaɓi. Ya ciro biyu ya ce kin ci abinci da zaki kwanta? Daga kai ta yi. Ruwa ya ciro mara sanyi ya mika mata maganin ya ce maza sha kin ji, yanzu zaki daina jin ciwon insha Allahu. Cikin dauriya Sadiya ta watsa maganin a baki ta haɗa da ruwa ta shanye. Ya ce mu je in raka ki kwanta, kar ki ƙara fitowa sai da safe.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.